Hamra kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na farko mun tsaya ne a inda Haisam ya ce mawa Hamra ba zai ganta a cikin Abuja ba, sai dai ya bata lokaci su haɗu a garin Adamawa da ƙarfe 10 na safe. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Cikin natsuwa ya miƙe da takun shi na ƙasaita, ya fara cire kayan jikin shi, sai da ya ga daga shi sai boxers. Tukun ya zaro towel ɗin shi fari kal, ya shige toilet da ke manne da ɗakin, sai da ya shafa wajen minti 40 kafin ya fito ya nufi closet ɗin shi. Kaya ne kala-kala, kowanne da ɓangaren da aka ajiye shi a goge tsaf. Half jumper ya ɗauka ya saka, black gezna ce, sai sheƙi take yi. Black zanna mai adon fari a kan shi da half cover black. Black Gucci twist watch ya ɗauka ya sa a hannun shi, ya fito tsaf da shi, sai fitinannen kamshi ke tashi a jikin shi mai sanyi. A natsa cikin takun isa da ƙasaita, wayan shi kawai ya ɗauka ya yi gaba abin shi. Yana fita ya nufi dining area, abinci ɗan kaɗan ya zuba kamar wanda zai ba wa baby, ya hauci a yangace. A hakan ma bai ƙarasa ba ya miƙe. Fitowa ya yi da sauri, mai mishi hidima da kuma shugaban securities escort ɗin shi Yakub ya taso ya ƙaraso, ya ce, "Ka faɗa wa pilot ɗin nan ya yi arranging jirgin nan, za mu Yola yanzu." Cikin isa ya bada umarni, ya yi magana a natse. Yakub ya ce, "Okay sir." Da sauri ya juya yana waya. Komawa Haisam ya yi, ya samu cushion ya zauna yana danna waya kusan 20 minutes kafin Yakub ya dawo ya faɗa mishi an gama. Sai da ya ƙara 5 minutes tukun ya miƙe ya fice. A mota aka ɗauke shi aka nufi filin tashi da saukan jirgin, duk a cikin gidan. Suna isa aka buɗe mishi ƙofa, ya fita ya nufi jirgin da an riga ma an kunna shi, kawai su ake jira. Ba su ƙara ko minti 2 ba suka tashi, daga shi sai Yakub sai pilot ɗin a cikin jirgin. Minti 20 suka isa Yola. Gidan shi na Malamri suka wuce da ke Jimeta. Sai da ya yi wanka, ya ci abinci, ya huta tukunna. A round ya nufi gidan su SA. Washe gari ƙarfe 8 daidai jirgin Hamra ya sauka a Modibbo Adama International Airport da ke Jimeta. Direct Textile Company ɗin shi da ke Jimeta ta nufa a taxi. Ko breakfast bata yi ba, tana isa aka mata iso har gurin da ya kamata ta jira shi. Zaman good 2 hours ta yi, ko mai kama da shi bata gani ba, sai workers ɗin kamfani ɗin da ke kai kawansu. Wayanta ta fitar ta fara wasa da shi, ta kai wani awan zaune tana online. Da ta gaji ta fita ta shiga base game ɗinta, Candy Crush, ta fara bugawa. Ta kai awa again tana bugawa, nan ma gajiya ta yi, ranta ya sosu sosai. Kwanciya ta yi ta jingina kanta a jikin kujeran da take zaune, ta lumshe ido. Can hawaye ya gangaro mata. Miƙewa ta yi ta kalli time, akalla ta kai 5 hours zaune a gurin. Miƙewa ta yi tare da neman ganin sakatare ɗin shi. Aka ce mata bai zo ba, tare suke. Kiran nata sakatare ɗin ta yi, yana ɗauka murya na rawa ta ce, "Please, Arham, call Haisam secretary. Wai ya manta sun bani appointment ne? I'm here for at least 5 hours amma har yanzu ba su appearing ba." Daga can secretary ɗinta ya ce, "Subhanallah, sorry ma'am, let me contact him." Bata amsa ba, ta kashe wayan ta ci gaba da share hawaye a ɓoye. Kwance yake akan santalelen gadon shi yana danna waya wadda ban san me yake yi ba. Shirye yake tsaf cikin riga fari mai V-neck da blue jeans mai zip da yawa a jiki. Ya gyara kanshi sosai, sai sheƙi yake. Hannun shi sanye da wani gold twist watch. Daga watch ɗin yayi ya kalli time tare da yin wannan murmushin nashi da ya mayar dariya, ya miƙe ya zauna. A daidai lokacin Yakub ya yi sallama. Amsawa yi daga bakin ƙofa ya ce, "Sir, batun appointment ɗin da ka bayar ma Farid Company CEO was here since 8 a.m." Ran shi a ɗaya ce, "I know." Da mamaki Yakub yake kallon shi saboda ya san bai da wulakanci, amma a ce ya ajiye mutum kuma mace na kusan 5 hours amma bai damu ba. Tun ƙarfe 10 yake tuna mishi appointment da ya bayar da kanshi, amma yayi kaman bai san da shi ba. Kaman a sama ya ji ya ce, "Shift the appointment to HMS Orphanage Home, 4 p.m." Da tsantsar mamaki Yakub ke kallon shi. Kallon da Haisam ya mishi ne ya sa shi fita da sauri. Sakatare ɗinta ya kira ya faɗa mishi, shi kuma ya faɗa mata. Hawaye ta share bayan ta kashe wayan tare da jan trolley ɗinta ta fice daga kamfanin. Tana fita ta tare taxi ta shige baya ta zauna, har lokacin tana share hawaye. Lallai sai yau ta san wulakanci ba kyau, kuma wulakanci dodo ne, yakan ci mai shi. Addu'a ta rinka yi, Allah ya sa hukuncin ya tsaya iya nan. Muryar mai taxi ɗin ne ya katse ta daga tunanin da take yi. "Hajiya, ina muka nufa?" Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Don Allah ka kai ni restaurant mai kyau in sayi abinci, sai kai ni best hotel a nan."
Cikin girmama ya ce, "Okay ma'am." Bella Restaurant ya kai ta, ta sayi best food ɗinsu, Margi Special. She test it once and she can't afford missing it now. Bayan ta ba su kuɗin, suka mata packaging, ta fito tare da shigewa taxin. Greenland Hotel ya kai ta, gurin ya mata kyau sosai. Shiga ciki ta yi bayan ta sallame shi, ta kama room na kwana ɗaya kawai ta shiga. A gajiye ta faɗa saman gado. Da sauri kuma ta miƙe ganin time, toilet ta faɗa sharp sharp ta watsa ruwa tare da alwala. Tana fitowa ta buɗe akwatinta, ta fito da doguwar riga baka mai tsararren kyau. Ta saka ta da jefa gyalen shi kan gado, ta ɗauko madaidaicin hijab ta sa tare da fuskantar gabas, wadda a cikin room ɗin da take aka manna green paper, a jiki an rubuta ƙibla, da sallaya a shimfiɗe. Ta da sallah ta yi, bayan ta idar ta cire hijabin ta ninki ta ajiye akan sallayar. Ba ɗan kwali a kanta, gashin ta ya zubo hakan kirjinta ta gaba. A haka ta samu ƙasa ta zauna tana gyara gashin da ya rufe mata fuska. Abinci ta fara ci a natse. Bayan ta gama ta ɗauki waya ta kira Simra. "Hello bestie, ya kike?" Daga can ta ce, "Fine babe, ya kun haɗin?" Kwaɓa Hamra ta yi ta ce, "Ya dai wulaƙanta ni Simra. For almost 5 hours ina zaune ina jiran bawan Allah nan. Daga ƙarshe wai sai 4 in haɗu da shi a gidan marayun shi." Cikin sanyin murya Simra ta ce, "Karki ta da hankalinki bestie, komai zai zo da sauƙi." Murmushi kawai Hamra ta yi ta ce, "Ina Dad?" Shiru Simra ta yi na 'yan mintuna tukun ta ce, "He is with his doctor, jikin nashi har yanzu ba daɗi." Hawaye ne ya gangaro ma Hamra, da sauri ta share tare da sallama da Simra, ta kifa kanta a gado ta hau kuka. A haka bacci ya ɗauke ta, cikin baccin ma bata samu natsuwa ba don mafarkin shi ta yi wai ya mare ta. A ɗan tsoraci ta farka ta da kallon time. Ganin 3 ya sa ta miƙewa tana dafa kanta da ke tsananin ciwo. A daddafe ta faɗa toilet ta yi alwala. Tana fitowa ta buɗe jakanta ta fiddo powder ta shafa, lip balm da kwalli a idanta. Hijab ta sa tare da ta da sallah, tana idarwa ta ɗaure gashinta da ribbon babba tare da yani kanta da gyalen doguwar rigar jikinta. Flat shoe ta saka mai taushi sosai da tsada, ɗan ƙaramin side bag shi ma baki ta ɗauka ta rataya. Ta yi kyau sosai, a haka ta fita cikin natsuwa, ba za ka taɓa cewa tana da damuwa ba, alhalin zuciyarta fal yake da damuwa. A haka ta tari taxi ta shige. HMS Orphanage Foundation, abin da ta furta kenan, ta jingina kanta a jikin kujera tare da lumshe ido. Bata buɗe ba sai ta ji mai taxi ɗin ya ce, "Mun iso hajiya." Tukun ta buɗe. Sauka ta yi tare da sallaman shi, ta taka ta isa tanƙamemen gate ɗin gidan marayun. Da sauri mai gadi ya tarbe ta yana mata sannu da zuwa. Cikin sanyin murya ta amsa mai tare da tambayan shi inda za ta ga mai gidan. Buɗe mata gate yayi tare da mata kwatancen ofis ɗin shi. Alheri ta yi mishi tukunna ta wuce, sai godiya yake zubawa cikin takunta na natsuwa da ɗaukan hankali, wanda naturally haka tafiyanta yake. Ta kutsa kai cikin gidan marayun. Tabbas ta jinjina wa ƙoƙarin shi, gida ne tankame mai tsararre, gwanin kyau da burgewa, wanda wasu masu iyayen ma ba za su samu kwatankwacin shi ba. A hankali take wuce wurare tana haɗuwa ɗaiɗaikun yara maza da mata. Duk wacce suka haɗu za su duka har ƙasa su gaida ta, cikin sakin fuska take amsawa. Aka ta ƙaraso wani tankame man fili, wuri ne na wasan yara da football field da basketball field, table tennis da dai sauransu. Yaran sun kakkasu kowanne da wasan da suke yi, duk maza ne gun. Cikin annashuwa da kwantaccen fara'a ta wuce su, tabbas sun burge ta ba kaɗan ba. Duk da ta fara gajiya da tafiyan, kallon kwantaccen kwaltan titi da ke shimfiɗe a tsakiyar gidan wanda ba ta ganin ƙarshen shi, wato kenan abin hawa na shigowa. Aida ta ce mai taxi ɗin ya shigo da ita. Abin da ta ƙiyasta kenan a ranta, don ta fara gajiya da tafiyan kasancewar ba ta dogon tafiya saboda yanayin asma ɗinta. Yawanci in ta yi tafiya mai tsayi numfashinta sarƙewa yake yi. Asmanta chronic ne. Ƙwalla ne ya cika idanta da ta tuna bata ɗauko inhaler ɗinta ba, addu'a ta fara na Allah ya tsare ta ya kuma rufa mata asiri kar ciwon ta ya tashi. Da ƙyar ta samu ta isa inda aka ce ofis ɗin shi ne, numfashinta na fita da sauri da sauri. Zama ta yi bakin ƙofar inda aka jera wasu kyawawan kujeru masu kyau. Sai da ta huta sosai tukun ta yi knocking. Sai ta shafa 5 minutes tukun ta ji an amsa mata. Murɗa ƙofar ta yi ta shiga da sallama. Da kyakkyawan fuskan shi ta yi arba zaune a gaban kujera, ya kwantar da kanshi tare da lumshe ido yana juyi da kujerar. Bai amsa sallamar ba, haka bai buɗe ido ya kalle ta ba. Cikin muryarta mai zaƙi ta ce, "Barka da warhaka." Shiru ya mata, bai ce komai ba, kamar ma bai san da mutum a wurin ba.
Rasa da wani suna za ta kira shi ta yi, murya na rawa ta ce, "Ha ha, sir, I'm here." Buɗe ilmsassun idanuwan shi yayi ya sauke su akanta, yana mata wani irin kallo na rainin wayo. Diriri cewa ta yi ta fara bari. Kusan 2 minutes tukun ya ce, "What is the time?" Kallon agogon da ke ɗaure tsintsiyar hannunta ce a hankali ta ce, 4:40. Wani kallo mai kama da harara ya banka mata yana yamutsa fuska ya ce, "Lokacin da na baki kenan?" Idon da tab da hawaye ta ce, "A'a, amma tun 5:50 nake cikin nan. Daga bakin gate aka ajiye ni, sai da na tako zuwa nan." Hawayen da take dannewa ne ya silale a fuskanta, da sauri ta share tare da dukar da kanta. Ba ma ita yake kallo ba, ya mayar da hankalin shi kan system ɗin da ke gaban shi yana danne-danne cikin sauri da ƙwarewa. Sai da ya shafa 10 minutes duk kafanta ya gaji, gashi bai bata izinin zama ba. Shi kuma ɓangaren shi tunani yake, wato ma ba za ta iya ba da haƙuri ba in ta yi laifi kenan, laifin ma irin na mari, ga na ɓata mishi time na about 30 minutes sau biyu. Wannan hukuncin da ya mata na zuwa Adamawa da kuma ajiye ta na 5 hours duk na ɓata mishi lokaci ne. Bai zo kan na marinta ba, gashi ta sake wani kenan, bata ladabtu ba. Kallon tantiriyar mara kunya yake mata tun daga nan da ta ɗaga hannu ta mare shi, ta kuma furta banzan magana a gaban shi, gaban manyan mutane da za su yi sa'annin mahaifanta. Shi haushin mahaifinta ma yake ji, in ba iya yi ba ina mace irin wannan wawiya da ƙiƙiya, ina CEO a faɗar shi fa kenan. Dan siririn tsaki ya saki, to shi ina ruwan shi tunda ba shiga shirgin wasu yake ba, abin da ke gaban shi kawai yake yi. Knocking aka yi, ya ba da izinin shiga. Yakub ne a ladabce ce, "Sir, everything is set and ready, kai kawai ake jira." Hannu kawai ya ɗaga mishi, ficewa yana tausayawa Hamra. Tabbas ya san ogan shi mutum ne mai jin kai da tausayi, amma ya rasa dalilin hukuncin da yake wa Hamra kawai don ta ɓata mishi lokaci. A fili ya ce, "Ashe ba kawai ba ne time." A zuciyata na ce, lalle Yakub, ba time ba ne kaɗai, har da abin da baka taɓa zato ba. Tabbas ba abin da Haisam ke valuing irin time. Bai kalle ta bai ce, "Na baki lokaci ki yi wasa da damin ki har ya wuce. I have more important things to do than this." Numfashi ya ja tukun ya ci gaba yana yatsuna fuska. "In kin matsu da ganina, zan sake baki dama na ƙarshe. Meet me tomorrow evening at HMS Katsina. Ki kuma shirya karɓar hukuncin marina." Ido ta zaro, ranta in yayi dubu ya ɓaci, wani irin zafi kirjinta ke mata. Magana take son yi amma ina, in ta buɗe baki sai dai ta ja iska. Wani irin abu ta fara, alamun asma ɗinta ya tashi. A natse ya ɗago ido yana kallonta. Tsaf cikin lokaci ƙanƙani ya fahimci matsalarta, amma hakan bai sa ya motsa ba. Idanunta sun firfito sun yi jajir, hannunta na kan ƙirjinta. Layi ta fara da sauri ta cire gyalen kanta ko zai taimaka mata ta ji iska, amma ina. Tana kallon shi amma shi kayan gaban shi kawai ya miƙe yana tattarewa ko a jikin shi, har numfashinta ya ƙarasa ɗaukewa ta sume a wurin. Cikin izza da ƙasaita ya buɗe wani ƙofa da ke manne da ofis ɗin, sai gashi a wani ƙaton ofis, amma komai na ciki da tambarin likitanci. Wani ƙofar ya ƙara buɗewa, sai gashi a ƙaton ɗakin magani. Abin da ya zo nema ya ɗauka ya fice tare da komawa ofis na farko. A kanta ya ja ya tsaya yana wani guntun tunani. Tsaki ya ja tukunna ya sa hannun shi duka ya rinka danna mata ƙirji da ɗan ƙarfi. Wani numfashi mai wuya ta fara ja yana seizing, ta ƙara sumewa tun kafin ya yi step na gaba. Hancinta ya matse ta da ɗaura bakin shi kan nata, abin da bai taɓa yi wa wani mahaluki ba, mouth to mouth iska. Haka ya dinga hura mata yana ɗagawa sai da ya ga ta ja tukunna ya sa mata inhaler da ya ɗauko tare da rufe mata bakin. A hankali numfashinta ya fara dawowa, a hannunta ya sa inhaler tare da miƙewa ya fice. Jet da ke jiran shi cikin gidan marayun ya shige suka lula zuwa Katsina. Sai da ta shafa akalla 15 minutes kafin ta gama dawowa hayyacinta. Kuka ne ya ƙwace mata, haɗa kai da gwiwa ta yi ta ci kukanta, tana yi tana ƙara zuƙar inhaler ɗin da ya bar mata. A hankali ta miƙe ta fito daga ofis ɗin. Allah ya taimake ta ta samu taxi da ya sauke wasu da suka kawo ziyara gidan. Yana shirin fita ta tsaida shi, ta shige tare da ce mishi airport. Ya amsa ya ja suka fice daga gidan marayun. Kanta na tsananin ciwo, haka idanta ya yi jazir, fuskarta duk a kumbure. A haka suka isa airport ta sallame shi tare da shigewa. Tabbas Abuja za ta koma, ba za ta iya wannan wulakancin ba.
Gashi wani tsanar Haisam ɗin ne da su a cikin zuciyarta. She hates him to the extent ba ma za ta iya yarda hudda ta haɗa companies ɗinsu ba. Da za a bata bindiga a kuma bata daman kisa, a cewa take so ta kashe a duniya, Allah zai yafe mata, da Haisam za ta harbe kowa ya huta. Tana cikin tunanin ne ta ji wayanta ya fara ringing. Sunan Momi ta gani, sai da ta seta kanta tukun ta ɗaga saboda ɓoye yanayin da take ciki. Haka ta ɓangaren momin ma ƙoƙari take na ɓoye damuwarta. "Hello Momi, ya kike, ya gida?" Momin ta ce, "Lafiya ƙalau baby. Ya kin samu kun haɗin kuwa?" Ɗan shiru Hamra ta yi, a hankali ta ce, "Akwai matsala ne, Momi?" Momi ta ce, "Hamra, idan ba ku samu haɗuwa ba ki dawo kawai. Mahaifinki is in critical condition. An sake admitting ɗinmu, ya dami yana son ganin ki." Hawaye ne ya gangaro a idanuwanta. Ta dai daure ta ce, "Karki damu Mom, gobe insha Allahu zan gama komai. I will be on my way next tomorrow." Fatan alkhairi Mom ɗin ta yi mata har za ta kashe, sai kuma ta ce, "Mom, Dad ɗin fa?" Mom ta ce, "Yana tare da dakta." Hamra ta ce, "Allah ya bashi lafiya, sai an jima Mom," tare da yanke call ɗin. Kallon mai yanka ticket ɗin ta yi da ke tambayar ta me take so, a hankali ta ce, "Any possible jirgi da zai tashi zuwa Kano from now on?" Ta ci sa'a kuwa ta samu na ƙarfe 9 na dare. Biyan komai ta yi tare da juyawa ta koma hotel ɗin da ta kama don tattara kayanta. Karfe 9 da minti 40 jirgin su ya sauka Aminu Kano International Airport. Direba ɗin kakanta Hajja Nana ne ya zo ɗaukanta. "Sannu da zuwa Hajiya," da yawa kawai ta amsa mishi. Trolley ɗinta ya amsa ya saka abu tare da buɗe mata baya ta shige. Nasarawa GRA suka nufa, wani tamfatsetsen gida da ya amsa sunan shi suka shige. Wata kyakkyawar farar mata ce tsaye daga wurin parking space, ta ci ado da peach color lace da ya amsa sunan shi, da fara'a ta tari jikan nata, suna farin cikin ganin juna. "Lale lale da zuwa baby," Hamra ta amsa da yawa Nana. Shagwab fuska ta yi ta ce, "Nana, na gaji fa sosai, rabona da abinci tun breakfast." Nana ma fuskan tausayi ta yi ta ce, "Allah sarki baby, me kika tsaya yi haka ya hana ki cin abinci? Yanzu mu je ki watsa ruwa, na dafa miki favorite ɗinki duka." Tunanin Haisam ne ya faɗo mata yake shirin ɓata mata mood. Da sauri ta ja hannun kakarta suka wuce ciki. Bayan ta yi wanka a room ɗinta da ke gidan, ta shirya cikin cotton kayan bacci, riga da short wando. Ta fito zuwa ƙasa. Dining ta nufa ta zuba abinci, tana fara ci tunanin wulakancin da Haisam ya mata ya faɗo mata. Ɗaci ne ta ji ya maye mata taste ɗin abincin da ta fara ci. Hawaye ya fara gangaro mata. Kifa kanta ta yi akan dining ɗin tare da fashewa da kuka. Hada shesheka. In ta tuna kallon da take mishi lokacin tashin ciwonta na ya taimake ta, shi ko a jikin shi ƙara ƙona mata rai yake. "Subhanallahi habibti." Da sauri ta miƙe ta zauna tana share hawayen fuskanta. Guri Nana ta nema ta zauna tana kallon jikan nata, cikin muryar lallashi ta ce, "Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Hamra, addu'a zaki yi ga duk abin da ya kuntata zuciyarki, ba kuka ba." Kai kawai Hamra ta ɗaga tana jan ajiyar zuciya. Kallonta ta yi a natse ta tambaye ta me ya same ta. Kin faɗa ta yi da wayo da dabara irin ta manya. Nana ta sa Hamra faɗa mata abin da ke damunta. Asha, subhanallahi Hamra. Dukar da kai ta yi tana forming wani hawayen. Faɗa sosai Nana ta yi mata, daga baya ta koma nasiha sosai. Jikin Hamra ya yi sanyi. Da na sani farranta sam ta san bata kyauta ba, amma aikin gama ya riga ya gama, sai dai ta fuskanci gaba. Sun raba dare suna hira da Nana kafin kowa ya je ya kwanta. Hamra na jin nishaɗi da farin ciki na ratsa ta har ta manta da wani Haisam. Ta ji daɗin hirarsu da Nana sosai. A duniya ba wanda ya santa ciki da waje kamar Nana, and she love her so much. Washe gari ƙarfe 11 na safe ta fito a shirye tsaf cikin wando da riga duk baƙaƙe ne, ta ɗaura maroon kimono a kai. Ta yane kanta da black veil, ta sa black flat shoe da side bag baki, wayanta da credit card ɗinta kawai ta ɗauka. Sallama ta yi wa Nana bayan ta yi breakfast ta fice. Dama direba ya riga ya gama shiri, ya wanke motar da za su yi tafiyan da shi. Cikin lokaci kankani suka kama hanya. Good 2 hours ya kai su Katsina. Da shike ba wani gudu direban ke yi ba, kasancewar ba ta son gudu. Direct HMS din suka nufa. Ba wani babba bane, amma ya tsari sosai don ya mata kyau ba kaɗan ba. Sakatare ɗin shi ta kira, da shike ta sa Arham ya tura mata namba ɗin shi. Magana suka yi na 2 minutes, ya ce bari ya turo a shiga da ita. Godiya ta mishi ta da kashewa.
Bata ƙara minti ɗaya ba aka zo aka shiga da ita bayan ta ba driver card ɗinta. Ta ce yayo musu oda na abinci a Lady M da to ya amsa tare da ficewa. Da sallama a bakinta ta tura ƙofar tare da shigewa. Ba kowa a cikin ofis ɗin, ƙaton ofis ne tsararre. Ya yi kyau sosai. Komai na cikin ofis ɗin maroon and black ne. Ya mata kyau sosai. Doguwar kujera ta nufa ta zauna tare da ajiye jakarta. Shiru tana zaune tana da ta yi bata yi sallar azahar ba, ga al'asar ya gabato, yasa ta miƙe ta faɗa toilet da ke cikin ofis ɗin. A wanke yake tsaf kaman ba bayi ba, alwala ta yi tare da fitowa. Ga wurin sallah nan a gefe an ware ta da shimfiɗa da duma mai laushi da ƙur'an da tasbaha a kai. Wurin ta nufa tare da gyara mayafin kanta ta tada sallah. Tana idar da azahar bata wani jima ba aka kira la'asar. Shi ma miƙewa ta yi ta yi. Bayan ta gama ta zauna a nan tana addu'a Allah ya ɗaura ta akan Haisam. Har direba ɗin ya dawo ya yi knocking, miƙewa ta yi ta karɓi abincin da card ɗinta ta bashi nashi. Bayan ta gama cin abincin ta ɗan gida tana duba time. 4 daidai ta ji an turo ƙofar an shigo. Da sauri ta ɗaga kai sai suka ido huɗu da shi yana tsaye riƙe da handle na ƙofan. Kau da kai yayi ya nufi kujeran shi ya zauna tare da buɗe system. Mutuwan zaune Hamra ta yi, gaskiya guy ɗin nan ba dai kyau ba. Sanye yake cikin fararen kaya da ya haska fatan shi, farin jeans da farin top, har yana nuna fari kalɗin vest ɗin da yake cikin jikin shi. Hannun shi agogo ne na fata mai ɗan karen tsada, shi ma fari. Wow, ba ƙaramin tafiya da imanin ta yi ba. Dukkanta da iya wankanta sai ta ji ta raina kanta. Gyaran murya yayi wanda ya dada ita hayyacinta. Gaishe shi ta yi ba tare da ya amsa ba, ya furta cikin muryar shi ta takama, "Wannan shine punishment na ɓata min time da kika yi har sau biyu. Bari mu ga the whole lady of Farid Tower wacce ba bloody pool ba, mai cikakkiyar hankali ba da ƙiƙiya ba." Numfashi ya ajiye saboda maganan ya tsaya mai a rai tare da tauna lips ɗin shi na ƙasa. Yana ta ɗan jujjuya kujeran da yake kai tare da kafe ta da limsashin idanun shi. Gaba ɗaya ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, inna lillahi kawai take furtawa. Tabbas waɗannan kalaman duk da ya furta da shi ta yi amfani a gare shi kwanakin baya. Kenan ya riƙe kowane kalma bai manta ba. Ya ilahi, me ya kai ni? Hawaye ne ya shiga gangaro mata, amma sai ta danne tana jin idanun shi a kanta har cikin ƙashinta take jin azabar kallon nan don kamar ɗaure ta yake yi da jijiyoyinta. Bata san lokacin da ta furta, "Ka yi haƙuri please, ka dubi girman Allah ka taimake mu." Wannan murmushin nashi yayi a zuciyar shi ya ce, "Ashe ta iya ba da haƙuri." Baki ya taɓe da ɗauke idanuwan shi ya maida kan system ya fara typing a gajiye ya ce, "Ko za ki iya ɗaukan hukuncin na gaba?" Bai jira amsanta ba ya ɗaura da cewa, "Aure na." To masu kallon mu da sauraron mu, ga fa hukunci na gaba tana fuskanta daga gurin shi. Shin ku biyo mu don jin Hamra za ta amince da auren shi ko kuwa ya za a yi?